Muhimman abubuwa game da Ranar Iyaye Mata. An gudanar da bikin Iyaye Mata ta Duniya a ranar Lahadin 27 ga watan Maris ɗin shekara ta 2022. Bikin da yana bayyana samun nuna farin ciki ga dukkan al'umma a faɗin duniya kamar yadda aka saba. Ta yaya bikin ya samu asali? Bikin dai ya samu asali ne tun a shekarar 1907, yayin da wata mahaifiya mai suna Anna Jarvis ta fara murnar ranar, wacce aka gudanar da bikin murnar iyaye mata a wata coci da ke ƙasar Amurka. Anna ta bayyana dalilinta na samar da ranar a matsayin girmamawa ga iyaye mata. A daidai daga wannan lokaci, ƙasashe da dama a faɗin duniya suka fara kwaikwayon al'adar, kafin daga bisani Majalisar Ɗinkin Duniya ta ayyana ranar a matsayin ranar da za a dinga gudanar da bikin. A ƙasar Ethiopia, bikin ya samu tagomashin zama babbar ranar da al'ummar ƙasa ke gudanar da bukukuwa, yayin da shugaban ƙasar ke fitowa zagayen rangadi da safiyar ranar. Sai dai bikin na bana ya samu naƙasu sakamakon yaƙin Rasha da Ukraine. Ko ya al'amarin yake a yankunan ku?